الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصر لي ولا تنصر علي، وأهدني ويسر الهدى لي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana masu albarka, jinjina ta musamman zuwa gare ku. Alherin Allah ya kai ma kowa inda yake gabaki ɗaya, insha Allah. Da yake yau ina ganin bidiyo na ya sha bamban da kowane bidiyo da nake yi, saboda ina so in yi magana ne kan shugabanninmu na wannan mulki na soja. Na farko zan yi magana akan waɗanda aka tura ta yankin Abala Filinge, tsakanin Abala na Abala, manya na Abala da manya na Filinge. To mu dai gaskiya ba mu nan ga gane ma lamarinsu. Idan dai akwai ruwa-ruwa na jama'a, da Allah ku taimaka wannan bidiyo ya kai sama, saboda komi nisan gari akwai na gaban shi. Ko sama da samanta. Saboda me? Yau duk waɗanda aka tura, an tura su ne don saboda talakawa, saboda talakawa, saboda kiyayen rayuwar talakawa da dukiyoyinsu. Zan yi wata karin magana. Can da fa, gishiri, mafi yawancin gishiri bai san darajar kanshi ba. Amma yanzu ku gane cewa fa gishiri ya san darajar kanshi, saboda ya san shi ne miya, idan ba shi ba, miya ba ta daɗi. Sannan duk wata miya da za a yi, ba a ce a'a nama bai jiya, sai dai a ce gishiri bai jiya. Wannan shi ne magana. Talakan nan sun gane cewa wallahi su ne gwamnati, kuma gwamnati ya gane cewa talaka su ne ashi. Don haka duk wani wanda za a tura ya tafi yayi aiki, to tsaya ya aiki tsakani da Allah. Sannan idan akwai riga ta zalunci a cikin wanga lokacin da muke ciki, ko da Allah ya sa mutum ɗabi'ar ka ce can baya, to wannan lokaci fa ya huce, ka ɗebe wannan riga ka aje. Saboda me? Saboda wallahi rungumar da talaka sun kai muku, ku sani sojoji, wallahi don saboda ku hidda su daga cikin ƙangi na rayuwa da suke ciki. Wannan shine babban dalili. Magana da nake son in yi ta yankin Abala Filinge, tsakanin Filinge da Abala, akwai wani gari da ake ce ma Dinkim. Wannan gari tun Laraba aka zo a cikin gari. Sai in ce aka yi ma waɗanda aka yi ma walaƙaici, aka yi musu walaƙaici. Sannan aka tare dukiyarsu gabaki ɗaya. Hasali ma har waɗanda aka sayo don a yi layya da su ba a bar musu ba. Sannan da sunan cewa muna da manya a Abala kuma muna da manya a Filinge. Da sunan cewa yau kwana 3 ba amo ba labari. Bai yiwuwa a ce fa an kawo ku don saboda ku kula da talakan nan, sannan ku ba muradin ku kula da talaka ba. Wannan lokaci fa ya kai yanzu fa duk matsayin da ka san ba za ka iya riƙe ba, to ya kamata ka ce da Allah ai haƙuri a tura wani, wane na san shi na iya, don saboda kun yi kowa sanin kawunanku. Magana ce ta mazantaka. Namiji shine ake tura hilin daga. Idan an san mutum baya da mazantaka, wallahi kar a tura shi. Wannan shine magana. Dan Allah 'yan uwa ku bari wannan saƙo ya kai. Saboda talaka kun san da cewa ba sa dogaro da gwamnati. Wallahi talakan Nijar, kowane talaka yana dogaro da kanshi ne. Hasali ma shi ne yasa kake samun cewa yanzu yau idan aka ce a ƙilga matasa waɗanda an waje, wallahi sun yi na gida yawa, saboda dogaro da kai. Idan an ka ce ba za a tsare musu dukiyoyinsu da suka nema don saboda su dogaro da kansu ba, me aka ce waɗannan talaka daga baya su yi? Wannan ta'addancin kowa ya iya.
Rami, rami shine ake raga ma wani abu. Saboda Malam Bahaushe da sauran ƙabilu, wai kar a ga cewa wai su ba hitinanni ba ne. Na rantse da girman Allah, tsoron Allah ne. Bin dokokin Allah da bin dokokin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka sa duk wani tada ƙayan baya da wani abin da ake yi, za ka iske mafi akasari Malam Bahaushe bai cika zama a cikin irin wannan yanayin ba. Ba fa tsoro ba ne, mutuwa guda ɗaya ce. Mutuwa guda ɗaya ce. Idan za ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki, ku da an ma'ikanta, ku da kuka hana kowa ya mallaki makami, sannan ku kuke da makamman, sannan an samu tsageru daga cikin tsageru, su suna da makamai, suna zakkuwa suna addaban mutane, sannan mutane kuma sun ƙara hankuri da dukkan addabar da aka yi musu saboda su ne muku biyayya. To ina ji ma kaina tsoro, ko kuma ina ji ma gwamnati tsoro da ranar da anka ce waɗannan da aka takura ma suka rabuka suka ɗauki makamai, wallahi zaman lafiya wallahi ya ƙare a Nijar. Mutuwa guda ce. Na sani, ka sani. Sannan bai yiwuwa duk wanda za a zakkuwa iske ka cikin iyalinka, a tare maka dukiyarka, sannan ai maka walaƙaici. Kuma dan saboda hukuma ta ce kar ku mallaki makamai, ku ba ku mallaka ba, sannan waɗanda suka to suka mallaka ƙyanƙidayi su to su yi muku walaƙaici. Idan wannan ya ci gaba, ku sani cewa wallahi babban kuskure ne, don saboda duk ranar da anka ce waɗanda aka cin zarafin nan nasu sun mallaki makamai, to wallahi babu wanda ya isa ya raba su da su. Saboda ku sani cewa shi ɗan adam ya fa sani ca duk wata azaba da za a yi mishi, idan dai ɗan adam na ɗan uwan shi, da ya kashe shi magana ta ƙare, ya ƙare da shi, sai dai ya binne shi. Sannan abin da ya sa shi Malam Bahaushe yake tsoron Allah, ya san da cewa duk ranar da Allah ya sa an kama kashe kan, lokacin da shi ɗan adam shike ganin ya ƙare da kai, wannan lokaci ne shi Allah yake da buƙatan ka saboda ya hukunta ka. Wannan shine dalilin da ya sa Malam Bahaushe ba ruwan shi da makami. Amma ku yi ƙoƙari ku ɗauki mataki na gaugawa. Idan ba a ɗauka ba, komi yana iya faruwa. Wannan shine saƙo. Allah ya sa wannan saƙo ya kai gare ku. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasarmu ta Nijar gabaki ɗaya. Sannan Allah ya haɗa kawunanmu. Sannan muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, idan dai amana ta sa waɗanda suke addaban mutane, an yi zaman amana da su can baya, wanda lokacin da muna da damar da za mu yi abin da muka ga dama, amma saboda amana ba mu yi abin da muka ga dama ba, muka riƙe amana ta kawo wanga lokacin suka mance da abin da ya faru baya. To muna tawassali da wannan riƙon amana da mun kai, Allah ka walaƙaita su, Allah kuma ka ɗaiɗaitar da su. Hadha ma indi walillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.